A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ta yaya ba za ka riƙe matarka ba? Ta yaya ba za ka kula da iyalinka ba? Ya zama wajibi maza mu daure, mu cije, mu riƙe wa'annan bayan Allah, mu zauna da su cikin adalci da amana. Kamar yadda iyayensu suka ɗauke su suka ba mu su amana, to mu tabbata cewa Allah subhanahu wata'ala zai tambaye mu akan amanar da aka ba mu. Ka mai da matarka ƙawarka, ka mai da matarka abokiyar shawararka, ka mai da matarka abokiyar wasanka. Ku samu mata wannan nishaɗin, ya ayyuhan nas. Idan kuka samu mata wannan nishaɗin a jikinsu, ba za su riƙa samun hawan jini ba, ba za su riƙa samun tashin hankali ba. Duk abin da ya ɓata musu rai, idan ka ba matarka lokacinka, ka mai da ita jininka, kana wasa da ita, kana ba ta shawarwari, kana jin damuwoyinta, wallahi duk cututtukan da ke damunsu zai sauƙi. Me yake faruwa? Dole ne ya zamanto an samu wato mutuwar aure a tsakankaninmu al'umma Hausa Fulani, domin mu'amalar mu ta yi ƙaranci. Ba ma iya tsari wanda zai zamanto mun zauna da iyalanmu, mun ba su kulawa, sun su zo jikin jininmu, 'ya'yanmu mu jawo su a jikinmu. Yanzu kana da yarinya ta fara al'ada, uwarta bata sani ba, uban bai sani ba. Me ya kawo wannan? Yaronka yana zuwa makaranta, yana da ƙoƙari ko bai da ƙoƙari, ba mu sani ba. Ba ma zuwa mu je mu zauna makaranta mu ce mun zo visiting. Haka nan yaronka yana primary school, primary 2 ko primary 1, islamiyya, yana ibtida'iyya ko yana wane ne, ku je ku ce yau mun zo ne malam mu gaishe ku kuma mu ga abin da yaran mu suke yi. Idan kana da yaro a makaranta, ka je ka kai ziyara, ka zo ka ga abin da yaronka yake, shin yana zuwa makaranta kan lokaci ko baya zuwa, me ake karanta masa, yana ɗauka. Na farko malaman za su jinjina maka, su san kai uba ne na ƙwarai. Sannan kuma shi yaron zai ƙara, za ka ƙara mai ƙwarin gwiwa, babana ya zo makaranta kuma ya tambayi malamanmu muna karatu ko ba ma yi. Al'umma, ku jawo iyalanku cikin jikinku, ku san damuwarsu, ku san kukansu, ku san damuwoyinsu, ku san larurarsu. Mu gyara wannan ɗabi'ar tamu, mu fitar da ita daga cikin jinananmu, mu gyara harkokinmu domin mu samu al'umma ta gari a nan gaba. Kuna dai ganin yadda tarbiyya ta lalace, kuna ganin yadda tarbiyya ta ɓarɓare sakamakon yadda muka ɗauki kanmu mu ba kowa ba ne, sai muka zauna a haka. Sauran a ƙabilu da sauran al'ummu kuna ganin yadda suke tarairayan 'ya'yansu. Yaro ko ya kai shekara 30, in dai bai aure ba, yana gidan ubansa, za ka ga ya dawo a kan kari, ya shiga gida ya zauna. Amma 'ya'yanmu suna ina? Don girman Allah tambaya na baku, yaranmu suna ina? Me yasa ba za mu jawo iyalinmu ba? Mu kula da iyalanmu fa. Allah zai tambaye mu, wallahi tallahi sai Allah ya tambaye mu, kuma sai mun gaya ma Allah dalilin abin da ya sa muka bar 'ya'yanmu haka. Allah bai takura maka ba, Allah bai maka tilas ba. Idan kana da mata ɗaya, ita za ka iya riƙewa, ka riƙe ta, ka riƙe ta. Idan kana da hurumi da za ka ƙara aure, ka ƙara. Idan ba ka da hurumin da za ka ƙara aure, ka tsaya da guda ɗayan nan, ka ciyar da ita, ka shayar da ita, ka tufatar da ita, abin da Allah ya ce kai mata, kai mata. Amma ba ka da ƙarfi ka je ka ƙaro aure, ba za ka iya ba ka je ka ƙaro aure, ba ka ciyar da ita, ba ka iya ɗaukar nauyin karatunta, ka je ka ƙaro aure, ka zo ka hayayyafa yaran ga su nan, ba za ka iya ba su tarbiyya ba, ba za ka iya biya musu kuɗin makaranta ba na islamiyya bare na boko. Sannan ka ce wai an ce kai aure ka hayayyafa. Shin da irin wannan yuyuyun su ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi alfahari da su ranar tashin kiyama? Manzon Allah zai alfahari da 'yan shaye-shaye? Manzon Allah zai alfahari da 'yan kidnapping? Manzon Allah zai alfahari da barayi? Da su za a yi alfahari? An magana ka ce wai manzon Allah ya ce a yi aure a hayayyafa, to ka hayayyafa sannan ayu sarki sarkin haihuwa. Me yasa ba za mu shiga sai mu ba ne? Muna da matsala, mu gyara, mu gyara tarbiyyarmu, mu gyara tsakankaninmu da Allah.
Mu bi Allah, mu bi manzon Allah, mu zauna lafiya. An bar mu a baya ɓangaren ilimi, an bar mu a baya ɓangaren tattalin arziki, an bar mu a baya harta a zamantakewa, a zamantakewa da mu da iyalanmu an bar mu a baya. Muna can bakin teburin mai shayi, za a sa mana shayi da rabin madara, a fasa mana kwai uku, a sa mana indomi. An samo wani al'ada a ƙasan Hausa, duk inda ka ga mai shayi za ka ga mai tsire, za ka ga mai balangu, za ka ga mai farfesu. Dan Allah ka je unguwarku inda ake shan shayi da safe ko da magariba, ka je ka ga mutanen da suke zama suke shan shayi da kwai da biredi. Dan Allah, dan Allah, haka matanku suke a gida? Ka ci kwai, ka sha rabin madara, ka ci tsire, dan girman Allah matanka da safe da zaka fito a gida ta ci wannan? Tambaya na jefa muku, Allah zai tambaye ku. Idan ka ci, manzo Allah ya ce ka ciyar da su. Idan ka sha, manzo Allah ya ce ka shayar da su. Idan ka tufata, ka sa kaya, manzo Allah ya ce ka tufatar da su. Why ba za a riƙa samun matsala, challenge a cikin al'ummar mu ba? Mu gyara tarbiyyar mu, mu gyara tarbiyyar mu, mu gyara al'amarin mu tsakaninmu da iyaye. Yanzu ga bincike ya bayyana. Last month, daga January zuwa yanzu watan gada muke ciki, an yi aure a wani ɗan ƙaramin ƙauye community, an yi aure guda 105. A wanzu this month da muka shiga ciki, za a iya kiran shi kamar local government. A yanzu wanga wannan watan da muke ciki, yau ɗin ga Lahadi da nake muku magana, a cikin aure da aka yi guda 105, aure guda 73 sun mutu. Aure 73 ya yi murus. Al'umma Hausa Fulani, wannan abin yana ci mana rai, yana ci mana tuwo a ƙwarya. Ku yi aure don Allah sai ku samu yarda Allah. Ina sha gaya muku, kan ku yi aure don wani abin duniya. Abin duniya zai ƙare ku, zai bar ku. Amma idan kai aure don Allah, Allah zai shiga ciki ya sa maka albarka, ya sa ma 'ya'yanka albarka, ya sa ma neman ka albarka. Amma idan kai aure da wata manufa, za ka ƙare haka. So wannan shine abin da yake damunmu. Sannan abu na gaba, rashin wadata iyali da gamsar da su a wajen kwanciya yana sa kashe aure. Aure yana rabuwa a ƙasan Hausa da yawa sakamakon abin da ya shafi ba ka iya gamsar da matarka a wajen kwanciya. Ka je ka nemi magani in ba ka da shi. In ka san wanda zai baka magani, ya baka magani. So wa'annan abubuwan sai mun gyara su. Mace za ta ce maka ba zan iya ba, ba zan ta iya ba, kuma ba za ta iya ba da gaske, because ba ka iya biya mata buƙata. Mu kuma musulmai ne, muna da tsari, muna da addini. So dole ne mu bi tsarin addinin mu, mu bi tsarin abin da littafin mu ya ce. Wannan sanadiyar rashin gamsar da iyalin ya sabbaba mata da yawa suna zuwa suna neman mazaje a waje. Ku ji ni ko, matan aure suna zuwa ana amfani da su a waje because mazajensu ba sa iya musu komi. Dole ne mu tashi mu gyara idan muna son mu samu nasara. Amma idan ba ma son mu samu nasara, za mu ci gaba da rayuwa a cikin kaskanci, za mu ci gaba da rayuwa a cikin wulakanci kamar yadda kuke gani yanzu. A shigo cikinmu a sa mana wani abu da zai kuma zo ya cutar da mu. A ɗibi 'ya'yanmu a canza musu tunani, a kawo musu wani abu daban kuma su zo suna yaƙanmu. Waɗannan yaran da kuke gani suna sare-sare, suna doke-doke, suna ɗauke-ɗauke. Idan yaro ya zo ya tare ka da hanya ka ba shi waya akan ya zare maka wuƙa ko ƙaho, me ne kake tunani wannan yaron idan ya riƙe AK-17, AK-40, wace ne? Waye kake ganin za a samu? Be careful. Wallahi tallahi mu dawo cikin taitayinmu, al'umma Hausa Fulani. So ya zama wajibi mu san meye muke yi, mu san kuma abin da muke domin mu gyara. A yanzu kuna ganin yadda muke kuma kuna ganin yadda tafiyar mu take. So ya zama wajibi mu gyara saboda gaba mu samu al'umma nagartacciya wadda za ta taso ta zama irin da. Amma al'amarinmu akwai gyara. Matayenmu son kuɗi, kwaɗayi, kwaɗayi, matayenmu su kuma kwaɗayi. In aka ga mutum yana matsi matsi an maƙale mishi ko mene irin sana'an shi, A ita ta ji ta gani, ai yana da mota, yana da iPhone, yana da mota ka, yana da iPhone, yana samu, za ki ga samu. Yana kawo wuta yana samu, za ki ga samu. Allah ka shiryar da mu, Allah ka shiryar da mu, Allah ka shirya mana da matanmu, Allah ka shirya mana da zawarawanmu, Allah ka shirya mana da 'ya'yanmu, Allah ka yi mana albarka, Allah ya muku albarka duk inda kuke. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Da Allah idan ka ji sako ka tura kunnen da zai ji. Maybe kila kunnen da zai ji ya amfani da shi. Idan ya amfani da abin da ka tura mishi ya ji, Allah kaɗai shine ya san irin ladan da zai tanada maka. Ma'assalam, mai magana Shu'aibu Ibrahim Akarami, Kaduna. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.